ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Imam Bukhari ke cewa babu ma ya juzu min al-ghadabi wa shiddati al-amrillah wa shiddati li amrillah. Wa qala Allah ta'ala jahid al-kuffara wal munafiqina wa ghluz alaihim. Imam Bukhari ce babu ma ya juzu min al-ghadabi, babu kenan halaccin yin hushi. Ba an ce mutum kar ka yi hushin, akwai wasu abubuwan za ka yi daure ka yi hushi ka damu domin aka yi haka. Shi zai bambanta ka da dabba, ya bambanta ka da al'amuran wanda labu da agin ka damu da shi. Kar mutum na nan jinjirin jin kullum daidai ba daidai ba waho. To abubuwan da ya kamata mutum ya nuna hushinsa wa shidda, ya nuna kuma sanani abu me yasa aka yi haka, me yasa li'amurillah, domin an taba al'amarin Allah. In kai ne zaka iya sakewa, amma to amma Allah aka taba, to bai kamata ka yi shiru ba. Allah aka taba, to bai kamata a yi shiru ba. Ka yi hushi, ka nuna sananinka an taba al'amarin Allah. Me dalili? Ya ce wa qala Allah ta'ala jahidil kuffara wal munafiqin. Allah ya ce ka yaki kafirai maguzawa, wal munafiqina da munafikai, wa guluz alaihim, ka tsananta masu. Shine wa shidda, shine ce algadar wa shidda. Kalma ce wa guluz alaihim, ka tsananta masu, ka yi abun ka gallaza masu. Me yasa? Yake cewa haddasana Yasrat bin Safwan, haddasana Ibrahim an Zuhri an Qasim an Aisha radiyallahu anha qalat دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم وفي البيت كرام فيه صور فتلون وجهه ثم تنول سترة فأتكه وقالت قال النبي صلى الله عليه وسلم من أشد الناس عذابا يوم القيامة الذين يصورون هذه الصور. To gaji sun abin da Buhari ya koro akan wannan babi, don babin ya ce ma ya gizu min al-ghadabi wa shidda, babi halatin yin hushi kuma da tsanani domin an taka doka Allah. To shi na nan ya ce dakhala alayya nabi sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ta ce manzo Allah ya shigo daki na, a cikin daki na wa fil baitil kiram akwai labure fiye suwar, akwai hoto akan labulen. Fatalawwana wajahu, manzo Allah bai magana ba, amma an gan fuska ya canja baki ɗaya. Summa tanawala sitra fatakahu, da ya kama labulen shi ya yage shi, ya sinke shi, ya cire shi, haka yi masa. Na fatan gane kagin nan fatalawwana wajahu ya nuna kushinsa kuma ya aikata, ya ciro wannan abun, ya ciro labulen, baya sai gan shi. Wannan shine mahal shahid. Ya nuna hushinsa, ya aikata kuma abin da ya gani ba daidai ba. Me yasa? Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa dalilin da yasa.
Qalat na Aisha ta ce, qala nabi sallallahu alaihi wasallam min ashaddin nasi azaba yawmal qiyama. Mafi sananin mutane da masa azaba, wanda mafi sananin azaba ranar tashin kiyama, allazina yusawwiruna hazi suwar, wanda suke yi waɗannan hoton. To shi sa an taba Allah, shine shi kuma bai yarda ba. To wannan akwai hadisi ya takaita nan ne, zane ne na sura dabba aka yi akan labule. Wannan labulen kuma daman na Aisha ta kuku ne ta tara don cikin ɗakin ta ta yi wani labule wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in jama'a sun zo akwai sutura tsakanin su da jama'a, ita na Aisha. Don akan shigo da mutane a yi tambayoyi, kuma ɗakin na Aisha bai mai girma ba ne, kamar wanda wani ba kawai ya taba shiga, mutum daga kawai ne ya zo ya shiga ɗakin na Aisha, na Aisha tana gefen ɗakin. Shi ba kawai mutum da ya zo daga kawai kuma shi ya tambayi manzo Allah, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kan biya buƙata na da iyalina, amma ba na samun dama yin inzali na mani, shi zan yi wanka ko ba zan yi ba? Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ni da ana wazihi, ma'ana ni da wancan, ma'ana da na Aisha kenan, zai ismi shara ne tana kusa, amma akwai tsakaninsu akwai hijabi. To a nan ta ce ni ma da wancan muna yi, amma ba ma ko ba shi mu yi wanka, mama abin da kake fara kan samu mu ma shi a yi wanka. To a shahid, manzala sallallahu alaihi wasallam ya zo daga tafiya ya samu wannan labulan na nashi ta yi ne domin samu manzala ya samu wurin da zai ringa zauna inda jama'a sun shigo darura. To amma ya ga an saba ma Allah, shi ya nuna hushinsa. A nan hadisi yana nuna mana cewa ko mutum kyautata maka aka yi, a cikin wannan kyautata maka aka saba ma Allah, ba za a bari ba ka yi kara don a saba ma Allah, don ka yi kara don sabon Allah, wanda bai kamata ba. Ka nuna wanda yake kaunanka cewa wannan abun ba daidai ba ne, ko da yayi ne don ina kaunanka. Kar ka bari domin ka je an yi maka ka yi shiru, kamar halin da muke ciki. Ka ga mutum ya saba ma Allah, amma kana ga yana son ka shi ka yi shiru, ita barna baya ma shi a goyi bayansa. Musamman iyayenmu na mata da wasu 'yan siyasa, ya gan dan wansa ba daidai ki ba, ko mace ta gan ɗansa ba daidai ba, amma ta ɓoye ta ringa goyi bayan yaro a ta barna. Don soyayya ne ke gyawo wannan. Amma ba irin soyayyan da ba abin da manzo Allah baya son al'ummansa. A duk soyayya duniyan nan ba wani irin soyayyan da manzo Allah baya ma al'ummansa. Balma tashin kiyama abin da an tashi manzo Allah cikin kaburi, abin da manzo Allah zai fara tambaya ce ummati ummati. Ba wanda za a tambaye shi a cikin kaburi, a tashe shi a cikin kaburi tambaye matansa ko 'ya'yansa, saboda zaban da yake gaba. Haka ne a duk duniya aka tambayi manzo Allah cewa wa kafi, sai ce Aisha. Ta amma duk da haka she nuna ɓaci rai abin da na Aisha ta yi. Kuma ita na Aisha ba ma ta sani ba cewa sura yin a yi sura haka ba kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna na Aisha ta ce, ya nuna na Aisha ta yi wannan aikin ba kyau. Shi sa da annunsa mai albarka ya sinke wannan labulen. Shi ce mutane mafi sananin an zaba ranar tashin kiyama alladhina yusawwiruna hadhihi suwar. Na fata kun gane. To nuna hushi a wajen an taba haƙƙin Allah yana da kyau. Kun san cewa mun karanta karatu ya wuce a wani bakawai hadisi Anas, shi ya zo ina nema wani abu a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya rasa yadda zai yi, shi ya ci kwar manzo Allah, shi ya gya ina ga abin da zai yi daidai kenan. Har Anas ya ce wannan kwalan alamansa ya sa wuya manzo Allah akwai jini, alaman jini ake gani. To me yake so? Shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka umarta al'um, ka yi umarni a bani dukiyar da kake da shi na baitmal. Shi manzo Allah ya waiwaye ya kalle shi, shi ya murmushi. Kage nan zala bai nuna hushin ba, domin shi aka taba. Bai nuna hushinsa ba, don shi aka taba. Ba shi aka taba. Shi ya ce a bashi dukiyan. To amma nan da aka taba Allah, to shi ya nuna hushinsa. Alma taba manzo Allah ma taba Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka baya nuna hushin an taba shi. To amma irin waɗannan mu gane. To mu a nan Za a gan dan siyasa facinsu da ya ga mutum na barna, ana tafiya kamfani, ga mata suna karuwanci, ga mutum ina zage-zage, ga yara suna shan ƙwaya, amma saboda 'yan facinsa ne. To su da kan ne mala'iku Jibrilu haka suke. An doki waɗannan tun da facin ku ɗaya, ana kallo ana kamfani, wasu suna rungume yaran mata, ana iskanci a wajen kamfani, ana shan ƙwaya, mutane sun sha ƙwaya sun doki adda suna wasa da shi, amma shi ya tura 'ya'yansa waje suna karatu, kuma shi ya ringa zuga waɗannan don ana faci ɗaya. Allah ake ki a gabansa, amma ya yarda saboda facin su ɗaya waɗannan su saba ma Allah, amma shi bai yarda 'ya'yansu yi haka ba. A sha ƙwaya wanda Allah ya hana, a lalace hankali wanda Allah ya hana shi karayi, a yi fusara, mace ta tashi ta yi ihu, ta yi manganin basa a gaban jama'a na kallo, a zagi masu mutunci a mimbari, a zaga, a ci hakkin musulunci, ba wanda zai ce komai, saboda me? Ya dogara waɗannan kamfan na maguzancin Turai. To saboda haka an taba Allah, ko mutum yana kaunanka, an taba doka Allah ka hana. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambayansa aka yi wa kafi ce na Aisha, kuma ita na Aisha kuma ta yi wannan ne don manzo Allah ya tafiya, kuma ya ga mutane sukan shiga ɗakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta kukuta ta siyo labule ta sa, akwai labulen kuren nan, akwai hoto. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga gushin da ya nuna farko fuskansa ya canja, ya nuna damuwansa. Na biyu aikace ya yage shi kuma ya nuna sabon da abin da ya yi. To amma mu in dai ana ma abin da ranka yake so, to wannan mutum saba Allah yadda ya gani dama, to wannan kure ne. Allah ya samu dace. Imam Bukhari ke cewa haddasana Musaddad haddasana Yahya an Isma'il ibn Abi Khalid, mu wuce can Musaddad ibn Musarhad, Yahya ibn Yahya ibn Sa'id Qattani, mun wuce tarjaman su kullum muna gaya muku. To shi cewa haddasana Qais ibn Abi Hazim an Abi Mas'ud radiyallahu anhu qala ata rajulun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala inni la ata'akhkharu an salati al-gadat min ajal fulan mimma yutilu bina. Qala fama ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qattu ashada ghadaban fi mau'izatan minhu yawma izin. Qala fa qala ya ayyuhan nasu inna minkum munfarin fa ayyukum ma salla bin nas falyatajawwaz fa inna fihi al-marid wal kabir wa dhal Hajj. Yace ata rajul, wani mutum ya zo waje manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin sahabbai, wajen masallatan da suke sallah, wannan masallaci na masallaci manzo Allah, ma'ana mutum wajen masallacin da yake sallah masallacin Kuba ne ko wani masallaci daban, tun da hadisin Mu'azu ya wuce. Shi mutum ya ce faqala inni la ata'akharu an salati gada min ajal fulan, zan jinkirta yin sallah asuba cikin jama'a saboda wane liman da yake ja mana sallah. Me yasa? Mimma yutiru bina, don ina sawaita mana sallah, don haka ni ba zan fita lokacin farko tare da shi ba, shan gama sallah shan yi nawa. Qal fama ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kattu ashadda ghadabin fi mau'izatin minhu yawma iz. Ibn Mas'ud ya ce wallahi ban taba ganin kattu a rayuwata manzan Allah ya nuna damuwa da hushi a cikin wazinsa kamar wannan rana. Ya nuna hushinsa, ya yi bayani, ya nuna hushinsa, ya tsananta hushinsa a wannan ranar. Me ya ce a cikin wannan hutuban? Kala ya ce, fakara hutuba abin da ake nufi, manzan Allah irin wannan abu ya faru ba ranar juma'a ba ne kawai, ikan tashi a cikin jama'a yi masu bayani, yi masu magana, shi ake kira hutuba. Ya gaya masu a sahabin da suka zo, shi ce ku kaza, shine yake nufi a nan kutuba, ba lalle ranar juma'a ba. Qal fa kala ya ayyuhan nas, farko abin da ya buɗe ke ne, inna minkum munafirin, a cikin ku akwai wanda masu kore mutane cikin addini, akwai masu kore koren a cikin addini, ana kore mutane a cikin rahama. Inna minkum munafirin, akwai wanda cikin ku aikin sai kore al'umma cikin alheri, ya kore su a cikin addini, iwar da al'umma, munafirin. Me yasa? Fa ayyukum ma salla bin nas, ma dama ɗaya daga cikin ku yayi sallah, wannan ma ba nafi ba ne, ba ma za'ida ce, don ka karanta shi ma nan, in ka karanta shi nafi ba zai shiga ba. Fa ayyukum salla bin nas ya kamata, amma wannan ma za'ida ce. Falyatajawwaz, Isauka kai yi shi khafifa, yi shi a soki, kare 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 sawaita shi. Fa inna fihim almarid, a cikin masu sallah akwai mara lafiya, wal kabir, akwai wanda shekaru ya tafi ina ciki, wa zal Hajj, akwai masu buƙata, lala tsaye buƙata yake da shi, baya ba zai saya daidai a ciki ba. To sababi akan wannan sababin falyatajawaz, yi soki, kare doku Bakara, Ali Imran ya ringa ma mutane sallah. Kaga a nan shi wancan sahabin da ya zai ga manzo Allah ya ce inni la ata'akhkhar an salatu gada, zan daina sallah asuba domin wane duba ɓaci ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa cikin ku akwai munafirin, masu kore mutane cikin rahama Allah, masu kore mutane a cikin addini. Ba lalle ba ya nuna damuwansa. To a nan ku kalla irin halin da matasa suke ciki yanzu da tsananin riƙe abu da cikin bayani mana wazi shiga gan mutum ba ma ya so da akan addininsa ne baya ma so a shiga, domin akwai wansu suna riyawa addini suke rikewa, sunna suke rikewa, amma ba su yadda ka shiga masallacin su maka yi sallah ba, saboda ba yadda da akidanka ba. To ya ilahin ji 'yan siyasa ko mawaye in zai zo gunka ƙyale shi, wala Allah zai samu shirya. A manzala sallallahu alaihi wasallam fita waje yake, wajen kasuwa ukaz wanda jahiliya ake tarawa a can ake abubuwa ba daidai ba, ije gyau su suka aji ne. Munafikai manzala sai su munafiki wanda yake shiki asfala safilina, nasi na nuna cewa suna zuwa suna sallah bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah bai taba ci a fito da su ba. To la'alla kai abin da ka fahimce cika addini ma kure ne, baka da akidan ma, amma ka hana dan wanka yi sallah tare da kai saboda kai kana ganin ka fahimci wani addini, ashe kure ne ma kai akidan ka ma ba sahihi ba ne. Matasa ku ji tsoron Allah. Sha gan wai mutum mai yana sallah an daga shi an fito da shi saboda wai ba yarda da shi ba. To ba yarda da shi bai ije yi mutu. Kun ji manzo Allah ce fa inna minkum munafirin. In ka kore mutum sallah ko ka kore shi a cikin abin nan, ina zai tafi? Bai iya ba, ba yin kamar yadda kake yi, ina bin ka yau da gobe shi gane. Wannan shine fatanka. Don Allah ya ce wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Amma mutum kawai zafi zafi, shi kansa zafin da yake yi baya yin ajinin, baya ajinin yadda aka ce yi. To waɗannan neman suna ne da neman shura ne da wani lokaci ba Allah na gaban mutum ba. Ta kaka zaka ringa kowar mutane cika ajini. Masallaci ne mutum ya zo ko fahimtan ku ba ɗaya ba, kai ka bari, ka samu riba ne. Munafiki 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 ina sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi, iyakaci kafirci kenan wanda tashin kiyama azaban su ma daban ne. To amma me yasa mu ba ku da hankuri? Wani masallatin ma mutum hana cewa wani ba zai shiga masallacin ba tunda ba ma tare da shi. To annan ne muke inkarin da mutum yayi wannan domin wani don kungiyanci ne, don ko wani irin taro ne, ko wani irin haɗuwa ne. To in ka yi wannan to ba Allah kake bauta ba, ka fito kan doka Allah. Saboda matasa ku ji tsoron Allah. Allah shine gaba fiye da komai. Don me za a ringa yin wannan zafin tsaya mara mana? To mutum ya zo bai sani ba, to ka koya masa mana. Irin waɗannan ba ta sami masu zafin nan. Wani yake gaya mu wai ya yi sallah a jiya nan, sallah ne ko yaya aka yi ne kafafuwansu ba su haɗu ba. She wani talibi ya tashi ya ce da shi kai dan bida ne. Lalla baka san yana da lafiya ko ba shi lafiya ko kafafuwansa ya yake tunda bai hada ba, kawai dokan da suka masa dan bida ne. To haka ake rayuwa. Zafi suka tar da shi abin da bai iya yi ba, shi ka gan shi ya hankura, amma abin da ya iya yi shi kallafa ma mutane kai, ya kafirta mutane ma kai. Munafirin munafirin. Manzan Allah ya nuna damuwa mutanen da suke kori mutane cika addini, mutanen da suke kori mutane cika addinin Allah. Bayin haka Allah ya ce wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Duk wanda akidan ku ba ɗaya ba, dan Tijaniya dan Kadiriya ne, kana ganin dan wanka ne ahli sunna. Don mu da yan Tijaniya da Kadiriya mun hadu a cikin littafi Allah, mun hadu a cikin sunna manzo Allah, mun hadu wurare da dan dama. Akwai wuraren da ba mu yarda ba, shine mafarki mafarki ba mu yarda ba. Wannan ba mu yarda da wannan abu ba, ba zan taba yarda ba.
Ba za a hada manzala da kowa ba, ba la shehi wala kowaye. Amma yan wanmu ne, yan wanmu ne. Shi ka ga mutum na tambaya zan bi dan Tijaniya sallah. Oh, dan Tijaniya kafiri ne. Amma wai in ka je neman yarinya shi ka mai da shi musulmi. In dai dan Tijaniya na da wani budurwa mai kyau, a hakan kallon ai zan je ne mutane na akwai yaran. Oh, haka ake rayuwa. She ina da yarinya zaka mai da shi musulmi. Wannan zafin banza wazan zafin wofi ne. Bayin haka. Mutum aqidansa ake gina, amma babu shakka ko wanda kira wahdatu wujudiyya. Irin wannan da wani mai waƙa yayi nan kwanaki ke ce lam yalji wala waɗannan bi muttafaq a duniya kafirai ne, ba ma waiwai su, ba sauraron waɗannan mutane wanda suka gan komai Allah ne. Waɗannan kafircin a bayyane yake. Amma dan wanka zikiri ke yi, abin da aka nuna masa kenan bai sani ba, kure yayi. Ka zauna ka gyaushe a jika. Kun haɗu a cikin Qur'ani, kun haɗu a cikin sunna, kun haɗu a cikin fiki, kun haɗu a cikin tsira, tare kuke. Bai fi wanda yake nuna in ya haɗu kai maza kashe kamar yan shiya wanda ba su yarda da addinin mu ba, ba su yarda da manzan Allah ba, ba su yarda da mata manzan Allah ba, su yarda da sahabai ba, ba su yarda da Qur'anin ka ba. Saboda ka yi hankali matasa, ku daina kafirta mutan ba dalili. Mu addinin mu ba wai intikami ba ne. In Allah ya shirye ka, kare zaman intikami ne kake so kama mutum. A'a, ka gina akan addini ne. Mutum dan wanka yana bidoyi, ai la ya halu lala kai ma kana dan tabawa wani lokaci. In za a bi tsananin abin da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ne, ai za mu yi abubuwa. So nawa ne za mu haɗu a ce a daga hannu ya addu'a, manzo Allah ya taba yi ne? Eh, akwai abubuwan da shiru ake yi. Eh, ai haka a shafa haka ake yi ne. To saboda aka ringa tafiya abubuwa sannu ake gyara abubuwa. Kuma ku matasa aikin ku mai tsananin tsiya. Haka za a gan shi farko ina makaranta ko ina mene, ina karatu, ina zafi, amma ya aure nauyi ya kawo masa shi fara lalacewa ma. Sallama jike ke ya fara lalacewa. Irin masu zafi nan lokacin lana yana biyu ke yana karatu, shi ga yana zafi ko mutum yana neman karatu akwai zafi, yana irin kabbara, amma ya riga ya kyankyasa yaya talauci ya dame shi, ga sallama baya akan lokaci. To kar ka maka kwaso daga baya baka iya ba. Kuma duk malamin ka da ya nuna maka ka saki sunnan manzon Allah, ka yi ra'ayinsa ko ka fi wani malami, duk mutum da kowane irin mutum in ya ce ka bari wani sunna domin mazhabansa ko fahimtansa, billahi azum kar ka yadda ko yayinka ne. Don Imam Maliki da muke bi shi ya ba mu wannan takardan. Imam Maliki ya ce kaga duk abin da kuka gani fatawa na da kaulina in ya saba sahib hazal kabr ku yar. Imam Maliki da muke takama da shi, wanda muke bi mazhabansa, shi ke ba mu wannan dalilin. Saboda mai mutum zai zo ya runge nuna maka ina da wata hanya daban, yana da wata hanya daban, yana da wata hanya daban biyu. Ku daina sanani, ku yi sananin rukun Allah shi na abun, amma kar ku yi sananin kafirta mutane. Ba hanyar ku ba ne, ba tura ku kafirta mutane ba. Amma mutum ya bu kafirci, ka faɗa wanda ya kaza kafiri ne. Allah ya ji kamala Bakar Gumi, ilimin Allah Ubangiji ya ba da cikin ilimi. Da lokacin zai yi bayanin aka ce malam ka kafirta mu, ya ce a'a, na ce wanda ya kaza. Ai ka da ciyo, wanda ya kaza shine kafiri. Ni ban kira suna mutum ba. Mai ahlari ne ya koya mana man salla mene bigar udu, bigar udu menene amidan fa huwa kafir. Ila nan Mina haka aka sa shi a gaba, aka ce yi sallah, wani sun ce ba za su bi shi. Makka muna Mina, aka ce yi sallah, sun ce a'a ba za a bi shi ba, wai ya kafirta. Sai ce ni ban kafirta kowa ba, ban kira sunan kowa ba. Haka ji ne yasa ya ce mana, ya ce ban kira sunan kowa ba, ina zaune ban kira sunan kowa ba, na ce wanda ya kaza. To haka ake so, wane ka yi kaza, in ka zo na wazi na ce mazinaci Allah zai masa azaba ran tashin ya kana zina zaka ji haushi na, amma ka tashi ka fita. Zina na ce in kana so kar ka shiga ciki, kar ka yi zina. Kana makaryaci, na ce makaryaci Allah zai masa azaba, kai kuma makaryaci ne kinni, kana luwati, ina fada zaka ji zafi, amma ban kira sunanka ba. Wanda yayi kaza ya shiga kungiyan kaza. Wannan shine wazi. Amma wane kafiri ne, wane ai dan wuta ne, wane dan wuta ne, to annan ka cuce kanka, ka cuce ajininka. Kuma jiya mun yi karatu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya ce dan wansa kafiri ne, to abu ɗaya biyu ne, imma kafirci sauka kansa ko sauka akan dan wansa, la mahala lahu. In ya ce kuma duk wanda ya ce dan wansa ya la'ance dan wansa, wannan kamar ya kashe shi ne. Wanda ya ce dan wansa kafiri kamar ya masa kisan kai ne. Wannan addini namu addini ne mai rahama, kar kuma ɓoye ɓoye zafin tsiya mara manan Allah baya son sa.
Ka yi irin zafi na manzon Allah. An taka doka Allah ka hana, amma mutum ba koyaushe ne kamar da wannan abun addini da da'awa wai kana wani abin nan. Kuma wanda suke wannan zafin ma ba wai iya riƙe addinin ma suke yi ba. Shi ga yana wannan zafin baya iya riƙe addinin ma, kuma abubuwan da ya yi ba dan Allah ba ne mafi yawa. Ina yi ne kawai neman suna da wani tskanci kawai. Ha kawai an tura ka baka, wallahi Allah ya kama dan wanka zaka ji masa tausayi. Daga la'asar zuwa faɗuwa rana ciwon ciki ya kama shi, duk inda kake gan bani Adam ne Allah ya kama shi, kana kallo ina ihu zai mutu, wallahi zaka ji tausayinsa. To don me zaka damu ka gan dan wanka wuta? Me yasa kake marmari dan wanka ya bata kan hanya, kai akan daidai kake? Allah da rahama yake. Ka ga munafikai a masallaci manzo Allah suke zuwa sallallahu alaihi wasallam, su yi munafinci, su yi abubuwa, su yi kulle kulle. Ba rana ne manzo Allah ya ce a fito da shi a masallaci. To wace irin mutane ne za su zo mutum man dan akidan ku da fahimtan ku ba da ba za a ce ma don akidan ma ana shakka. Ka zo ka ce wai mutum ya fita masallacin ba zai tare da kai ba. To ije na e bar masallaci ije na. Ba kafirta mutum kafir muayyani, a ce mutum wani kafir ne, ba faɗa haka. Eh, shi ka ce wanda ya kaza kafiri ne, wannan haka ake yi. Saboda haka jiya mun yi wannan karatun, ku kiyayi sake harshe kafirta mutum ba tare da dalili ba. Kuma mutum yana aikin kafirci kuma ka gaya masa, amma bil hikma. Don mutum kan yi aikin kafirci amma ba shi kafiri ba ne. Mun gaya maku wannan, duk mutum da ya ina aikin kafirci amma ba kafiri ba ne, shi an kafa masa hujja tuku. Zai fada mangana kafirci bai san kafirci ba ne, zai aiki kafirci bai san kafirci ba ne. Amma ko wanda suke ta'ammudan, wannan kuma wani abu ne daban. Kuma waɗannan jahilin da ake raina hankalin su ake ce ana irin wakokin lam yalid wa lam yulad, waɗannan kaga ba ma sun fahimci addinin Allah ba. Ko nasara ma baya wannan, ko ba Yahudi baya wannan magana. Wa da tujujiya ba ma addini ba, ba addini na mana, addini buzi ne, wani addini ne na banza wofi, ba addinin Allah ba ne. Allah Ubangiji sa mu dace. Shi sa manya a cikin su ma ba su yarda da wannan wakoki. Na ji Allah ya saka ma Khalifa Alifa Shehu Isaku, wallahi ya yi tsananin wannan kaulin da aka fada, ya tsananta wanda ya fada wannan kaulin. Kaga wannan shine zaman lafiya. An taba Allah, an taba manzo Allah, tunda mutum Allah ya bashi Qur'ani ya nuna damuwa. Haka ake son mumini a ringa giya jama'a da rahama da tosai. A janna ba annunka yake ba, wutan ba annunka yake ba. Kar mutum ya zo kawai shi saya shi kenan, shi ya sha ina sai kori mutane. Shi zan kana na gaya maku akwai tattaunawa da kake ma wani talibi, ana tattaunawa, ina tattaunawa ya kura in kayi kaza masha Allah ka saba ma Allah, ya ce eh, in kayi kaza ka saba ma Allah, eh, to ka ga in kayi kaza to ba daidai ba ne, eh, to masha Allah ka kafirta, kai shi ce alhamdulillah ka kafirta, ka kafirta. Shi burinsa ya kawai da ka ce ka kafirta, kika gan shi ma ba laile ba ne ba, kuma ba abun kirki ke ba. Ai wani irin al'umma ne wannan. Babu shakka ana son mutum ya riƙe addininsa, ya kishi addininsa, kuma ya riƙe akida. Akida shine zai sirata da mutum. Amma nafsi wannan lokacin ba sai ka shiga da kowa wuta ba, kai ka zama dan aljanna. Ba sifa manzo Allah ba ne wannan. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.